Ɗan adam ita ce ƙarshen halitta. Sai da aka halicci komai sannan ɗan adam ya zo a ƙarshe. Hikiman kuma shine dan a samar wa ɗan adam abin da zai rayu. Me kake tsammanin da za mu rayuwa babu sama ba ƙasa, ina za mu rayu? Rayuwa ba za ta yi ba ko? Amma da Allah ya tashi sai ya halicci sama, sai ya halicci ƙasa a sanda ba kowa, sannan ya halicci yini, ya halicci wa rana, ya halicci yini, sannan kuma ya zo halicci iska, sannan ya halicci tsirrai. Duka wayannan sun samu kafin zuwan ɗan adam. To wannan ko wanda ya wannan, ai godiya ko ta cancanta gare shi. Sai yasa ya ce alhamdulillah, sai dan a nuna miki me yasa za a gode masa, sai aka ce fadiris samawati wal ard, domin shine mai kagan halittar sammai da ƙasai. Ya halicci sammai wanda muke ganin sa, ya halicci ƙasai wanda muke ganin shi, dan ya tabbatar miki da samuwar Allah. Shi Allah shine Allah. Babu wani abu da ake yin shi a duniya wanda bai da ƙarshe. Duk abin da kika sani a duniya za ki ga akwai iyakansa, amma halittan Allah ba ta da ƙarshe. Yanzu ki kalli sama iya ganinki, har yau ba kimiyya da ta gano iya ƙarshen sama. Amma duk in ka daga kai za ka ga iya faɗinta. Kuma Allah ya ce bigairi khalaqa samawati wal ard bigairi amadin tarawnaha. Ya halicci sama ba tare da wani ginshiki ba. Amma ko me aka, idan kika kalli ƙasa har yau ba a ƙure ta ba. Je da ke jana ta ba filaye, akwai su, har yanzu ba a cika ƙasa ba. Akwai gurare da har yanzu mun ɗan adam bai taɓa taka gurin ba a duniya, akwai shi. Akwai guraren da ɗan adam bai da mallakinsa ba, ƙasar take da mallakinsa, dan ba ɗan adam da ke iya rayuwa a wajen. Suna nan a duniyan nan. Ba kimiyya da ta iya gano ga inda ƙasa iyakanta yake. Amma duk abin da ka san ɗan adam ya halitta yana da iyaka, kuma za ki ga yana da asalin me, yana da wato source. Yanzu idan na ce miki ki gaya min me source ɗin duhu, daga ina ka samu duhu, baki da amsar shi. Shi Allah kaɗai san daga ina ya samu duhu. Ki gaya min source daga ina aka samu haske, wala ba wani ɗan adam da ya sai faɗa wannan. Allah shi kaɗai ya san yadda ya same shi. Gaya mana da wani irin sinadari aka yi sama, ba ɗan adam da ya sai ba da wannan labarin. Duka wa'annan abubuwan za ki ga cewa gaya mana daga ina sanda rana take, daga ina ta fara, source ɗin rana, da me aka yi rana, da me aka yi wata, da me aka yi taurari. Duka wannan abu ne wanda ɗan adam na iya shaida shi. Amma da Allah ya tashi sai abinsa babu iyaka, shi kaɗai ya san iyakansa. In ya tashi zubo da ruwan sama, shi kaɗai ya san iyakan abin da yake zubowa. Ba wanda ya isa ya tare ta a sanda in Allah bai so tare ta ba. Idan ana ruwa, ba kimiyyar da ake da ita za ta iya ɗauke ruwan sai in Allah ya ɗauke ta. Idan ruwan bai zo ba, ba wanda yake da kimiyyar da zai sa ruwan ya sako Allah bai sako da ita ba. Shi yasa a aya gaba sai ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin. Duk abin da Allah ya buɗe na rahama, fala mumsika laha, ko ba mai riƙe ta, wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. In Allah ya so ya riƙe ruwa, akwai wanda ya sai sako da ruwa? In ya sako da ruwa, akwai wanda ya sai tara ruwa? Babu. Duka wayannan duka yana nuna mana samuwar Allah da kuma ƙara godiya ga Allah da ya sama mana da wayannan abubuwa. Kuma da Allah ya tashi sai bai ba da kulawansa a hannun kowa ba, sai ya riƙe kulawan a hannunsa. Dan da ya bar kulawan sama a hannun gwamnatin ƙasar ku, to da yanzu saman ta rubuto muku. Da ya bar kulawan tsayuwar ƙasa a hannun gwamnatin ƙasar ku, da yanzu ƙasar ta rubuta da ku. Da ya bar kulawan rana ta fito a ƙasar ku a hannun gwamnatin ƙasar ku, to da yanzu wani ya janye subsidin rana, da yanzu wani ya janye subsidin wata. A ce iskan nan da muke shaƙa, da wani ne, da Allah ya bar shaƙan iskan a hannun gwamnatin ƙasar ku ne, to da tuna an janye tallafin kowa kawai shikenan. Wani kawai sai ya sace kuɗin iskan local government guda, a ce duk sun mutu shi kadai. Da a ce sauko da ruwan sama kula da ita yana hannun gwamnatin ƙasar ku ne, da shi kenan wani sai ce ba za a yi ruwan ba, sai ya riƙe ruwan. To ruwan famfo ma an hana ku, to sai kiga an hana ruwan famfo, sai Allah ya sauko da ruwan sama. To su hana na sama mu gani, su hana na sama, ba wanda ya sai hana wannan. To amma idan za ka yi, sai gwamnati ta ce to tana neman revenue. Kaga ruwan Allah, ƙasa fa Allah ce, sannan a cikin filinka ne, Amma za ka gina bohol a filin ka, ka tsatso da ruwan da Allah ya azurta ka da shi, sai kuma gwamnati ta zo ta ce to za ka ba da kaso na gwamnati. To yanzu dan Allah yadda zai wannan, da a ce ruwan a hannun shi yake, ba zai hana ba? Ba zai bayar ba. To shi yasa a nan idan ka duba ayar, shi ke tabbatar da komai a hannun Allah yake. Sai ce to kuma bayan ya ƙagi sammai da ƙasai, sai ce sai ya sanya mala'iku ma'abota 'yan sako. Akwai mala'ikan da aikin shi kawai shine zo ya ɗauki ran mutane ya tafi, shine ja'ilul mala'ikati rusula, shi dutin shi kenan. In kin ga ya sako to ba lafiya ba. Akwai mala'ikan da shi kuma zai haɗa hadari ne, shine wannan saman da kike gani da in hadari ya, akwai mala'ikan da shi aikin shi kenan, zai kada hadarin ta haɗu sai ta sako da ruwa. Akwai mala'ikan da ke sarrafa tsawa, subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi, Allah ya ce wa yursilis sawa'iq. Aikin shi shine kawai ya harba tsawa. Akwai mala'ikan da yanzu zuwa kawai su suke inda ake karatun nan su zo su tsatsaya, suna rubuta list ɗin kowa, suna faɗa, suna kai wa Ubangiji. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, mala'iku suna zagayawa duk inda ake ambatan Allah, suna neman ina ne ake ambatan Allah, sai su zo su dinga kwasan list suna kai wa Allah. Shi kuma aikin su kenan. Akwai mala'ikun da su kuma duty nasu shine su kwashi sallan azhar, la'asar, magariba, isha. Akwai mala'ikan da in ya sauko zai zo ne ya sauko ya ɗauki asbahi, a zai ɗauki azhar, ya ɗauki la'asar. An bayyanta? Idan ya ɗauki la'asar sai ya tafi. Shi kuma mala'ikan da ya zo ya karɓa, shi kuma zai zo ne karɓi magariba, ya karɓi isha, ya karɓi asuba, sai ya tafi. Idan ya tafi sai ce ya kabaro bayina, sai ce na zo na same su suna sallah, na ba su suna sallah. Saboda sada zai zo zai tada suna sallah, sada zai baro su suna wa suna sallah. Shi kuma aikinsa kenan. Da haka aka ce duk wanda bai sallah a lokaci ba baya cikin listin mala'iku. Kenan bayan an gama sallah, lokacin ta ya riga ya fita, ai sun riga sun tafi da sallah, to ke kuma naki wa zai tafi da shi tunda kin yi akan lokaci? Shikenan, yadda kika yi ana aka bi miki kayan ki. Da haka ake cewa ai sallah a lokaci, saboda akwai mala'ikun da ke ɗauka. Da zara an gama sun tafi da shi, to ba naki. Ai kaman ana jarabawa ne sai a ce submit your paper. Idan baka yi submitting din paper ka ba lokaci, idan mai buga ƙararrawa ya buga aka ce time off, to kana zuwa sai ce ba zai karɓa ba. Saboda me? Ai lokacin bayarwa ya wuce. Kaga kenan kayan hasaran me? To wallahi haka mala'iku suke aikin su. Na ruwansu da kai? Wa ya hana ka zuwa? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Allah ne ya ce musu ka ku jira kowa, ko in lokaci ya ku karbo, kamar yadda in mutuwa ta zo ba sa jiran kowa, haka in lokacin sallah ya ba sa jiran kowa, sai su karɓi sallar mutane su tafi da ita. Haka azumin su, in muka yi azumi sai su ɗauki ladan azumin su tafi da shi. Duk abin da kika yi, akwai mala'ikun da kuma su kuma tun da Allah ya haifi ya halicce ki, kina balaga, a ran da kika fara haila sai a wakilta su a tare da ki. Amma kafin ki fara haila to ba sa tare da ki, saboda a lokacin ba a fara rubuta alƙalami a kanki ba, a ɗora alƙalami ba. A yau kika fara haila, ai balaga kenan ko? Namiji ya kai shekara 17 ko 16 ko 15 misali, ya fara mafarki, daga ranan da minti 1 yana balaga, da minti 1 za a turo mala'iku. Su kuma za su zo da fayil, sai a buɗe su mishi sabon fayil, ita ma sai a buɗe mata sabon fayil. Daga ranar za a fara lissafi, sai a fara lissafi ta yi sallah ko ba. Suna nan suna rubuta duk ashar ɗin da ke yana na a rubuce ba, da mai kyau da mara kyau. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata magana da zaki face akwai wa ki rawan ki yadda kike so an rubuta, ki zagin ki yadda kike so a yi rubuta, ki gulman ki yadda kike so. Sai sa a lokacin da zaki gulman ba za su hana ki ba, ai ma ƙwarin gwiwa zaki ƙara samu. An fahimta? Ba wanda zai hana ki, amma ki san da sani anwa an rubuta. Kina mutuwa sai mala'ikun su ce wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Ya Allah, ga fayil dansa.
Ana dubawa a ga 99 ko 90% na aikin ki sharri ne. Sai Allah ce alqiya fi jahannama kullu kafarin anid. Duk wani ɗan iska Allah ya ce ku kai shi wuta. Shi yasa su masu wa'azi bi Allah sai bai ba su fawa ba. Kun san me hikima? Duk masu wa'azi sai ga Allah baya ba su mulki. Saboda misali da Allah zai hada mana da mulki, ai iskancin nan ba za a yi shi ba. A mai wa'azi ka giji? Ai ka san da za ka kare. To da Allah ya tashi sai ya bar kowa da duty din shi, saboda wai kar a tilasta kowa dole sai ya rusuna. A'a, Allah ya baka yancin ka na dan adam kai yadda kake so, amma akwai ranar kwasa. Hikimar Allah kenan. In ba haka ba, da Allah ya so duk masu wa'azi sai zama mulki a hannunsu yake, ta yadda in aka ma wa'azi kagi ya sa ma bulala, aka ma wa'azi kagi ya sa a kai ka a ja kulle ka. Allah sai bai haka ba, sai ce masu wa'azi ku yi, ma alaika illal balagh, kawai ka isar. Su kuma hukuma sai zama ba malamai ba ne, ba masu wa'azi ba ne su. Su kuma sai Allah ya ba su fawa kawai, abin da suka ga ransu ya musu su yi hukunci, wanda suka ga ransu bai musu ba su ƙyale, su ma da nasu hukunci. To amma da Allah ya tashi, inda a ce masu wa'azi su Allah yake bawa hukunci a hannunsu, to da ba sauran mushrikai a duniya, da ba sauran mushrikai, da ba wannan iska a duniya. Saboda wani da kai da yayi wa'azi ba gane ba, to ya fahimci sauran, duka ne baki ji ba. To shi yasa zaki ga Allah sai ya bar kowa abin da ya so, amma ka tabbata an rubuta. Shikenan. Wanda wata tana rawa a TikTok, tana abubuwan da ta ga dama, wai sai ta rasu ya ce da Allah jama'a, duk wanda ke da bidiyon ta ya goge. Mu goge? Ya za a goge? Da Allah a yi reporting ɗin account ɗinta a kulle, saboda rawan da take ana ci gaba da kallo, kuma ana kai mata zunuban a kabarinta. Waye ce ta yi? Ba ƙwaryarta ba ce? Account ɗinta ne, rawan da ta yi, zagin da ta yi, cin mutuncin da ta yi, shigan tsiraici da ta yi, duka yana nan a taske, kuma yana nan a cikin littafin mala'iku, kuma yana nan a cikin wannan ɗin media da take rawa. To saboda haka akwai mala'ikun da su kuma aikinsu kenan. Akwai mala'ikun da su kuma aikinsu shine idan alƙarya ta yi laifi, sai Allah ya tura su kifar da garin, ko su tura wata ambaliya ko na azaba. Kamar mutanen Sodom da makaranta cikin sura da ta gabata, Suratul Luqman ko? Jingara suka yi wa Allah laifi, mala'ika aka tura ya daga ƙasa ya kife da ita ko? Sannan a cikin mala'ikun suna da fuka-fukai tunda su tashi suke. Sannan halittar su da haske ne. Ɗan adam sai Allah ya halicce shi da yumɓu, shi ne ƙasa. Don haka idan mutum ya mutu sai ya koma ƙasa, saboda dama asalin halittar daga ƙasa ne. Mutum na mutuwa, ana sa shi a kabari ko ba a sa shi a kabari ba, duk inda aka aje zai koma wa ƙasa, zai koma. Bisa ka'idan min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha me nukhrijukum taratan ukhra. Mala'iku kuma sai Allah ya halicce su da haske. An halicce su da me? Haske. To su tunda haske ne, suna nan a yadda Allah ya halicce su, sai zamana suna tashi, sannan duk tsaron waje baya hana su shiga wajen. Aljanu kuma sai Allah ya halicce su da wuta, wuta da kika sani. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Allah ya ce mun halicci aljanu daga wuta ne. To da Allah tashi sai ya kasa tsarin halittun, sai ya sanya aljanu da mutane suna da hankali, suna da kuma sha'awa. Mutane suna da hankali, suna da sha'awa. Mutum zai iya lissafi ya gane abu mai kyau da mara kyau. Haka aljanu suna lissafi su gane abu mai kyau da mara kyau, sun san me suke yi. Don haka layin su ɗaya da mutane.
To shi yasa ba fitinannin halittu irin aljanu da mutane, saboda Allah ya hada musu abu biyu, akwai hankali, akwai sha'awa. To su kuma mala'iku, Allah sai ya sa musu hankali amma ba su da sha'awa. Da haka ba sa cin abinci, ba sa shan ruwa, ba sa sha'awar wato abin da ya shafi jinsi haka. Shi yasa su ba za ki ce mata ba ne, su ba za ki ce kuma maza ba ne. Su halittar su ba maza ba ne, su ba mata ba ne. Yaya suke? Oho, sai kin haɗu da su zaki sai ki gane ya suke. Amma jawabin ba za ki ji shi a baki na ba. Su ba mata ba, su ba maza ba. Sannan da Allah ya tashi sai musu fuka-fukai na tashi. Da aka shi sa annabawan baya daga cikin alama da suke gane mala'ika ya zo musu shine idan suka bashi abinci ya ci, suka bashi abin sha ya sha, sai su gane mala'iku ne, saboda suna zuwa musu ne a suran mutane. Kamar misali Annabi Ibrahim, mala'ika ya zo mashi yana zaune kawai sai ga wani mutum fari sol da haske da farar tufafi, irin dai kamar sifar Balarabe. Sai ya zo, yana zuwa kawai sai ya zo yi ma Annabi Ibrahim sallama. Annabi Ibrahim na ganin shi kawai sai ya matsa ya shiga gida, ya nemo mishi ruwa, ya je sa aka gasa mishi wani nama, aka haɗa wata liyafa, ga bako ya babban bako ya zo. Kawai sai ya zo ya aje a gaban shi, sai ya kawai yana ta kallo amma ya ci. Sai ce, "A'a, ba za ka ci abinci ba?" Sai ce, "Ni tun da Allah ya halicce ni ai ban taɓa ci ba, ba na cin abinci." Ai yana jin haka sai ya gane mala'ika ne. To da me Allah ya aiko ka? Sai gaya mashi ga abin da Allah ya aiko ni in ba wa matanka ciki, za ta samu ciki, sannan kuma daga nan na nufi ƙasar su Annabi Lut, zan je in hallaka su. Shi mala'ika Jibril ne. To idan muka duba su kuma dabbobi da Allah ya halitta mana su, to sai Allah ya yi su ba su da hankali amma suna da sha'awa. Dabba ita ba ta da hankali. Ke yasa ai a rashin hankali ne kike iya kama ta ki yanka. A rashin hankalin ne kina iya kama ɗaya ki yanka, ɗaya na cin dusa. To da a ce dabbobi suna da hankali ai ba za su ci ruwa. Yanzu kamar saniya da take da ƙaton ƙaho, ai kafin a ci guda ɗaya ta kashe mutane 10. To ba su da hankali. Sai Allah ya zare musu hankalin amma suna da sha'awa. Sha'awar ne yasa suke saduwa da juna a samu ƙarin wato ainihin adadin dabbobi da ake samu a duniya. Kuma suna cin abinci amma ba su da wa ba su da hankali. To kin ga mun gode wa Allah da ya sa ba su da hankali. Ko ba haka ba? Sai dai akwai dabbobin da su kuma ba wai hankali gare su ba, wayo gare su, amma ba wai hankali ba. Su kuma Allah ya sa musu shegen wayo, kamar irin su biri da sauransu. Kin ga dabbobi ne amma suna da wayo. Wata dabban mata mafi sai ki ga tana nuna miki mata fi wayo. Da irin su dila wanda bai dama ya sha ruwa da baki ba saboda wayo, yana ganin kamar za a kama shi. Shi kadai ba, amma yana ganin kamar za a kama shi. Sai ya tsoma bindin shi a ruwa, sai ya zare, sai ya zuro bindin, sai ya tsotse, sai saboda shi bai dai sa kai ba a ruwa a kama shi. Haka Allah ya kakkasa su. So amma kuma duk da haka sai kiga kuma a cikin dabbobin ana samun wanda za ki ga Allah ya ba su wayo da basira, kamar irin hankaka. Sai kiga kusan hankalinta kusan bambanci shi dan mutane kaɗan ne yasa aka hana cinta. Hankaka, al-ghurab kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana daga cikin dabbobi fasikai guda biyar da ya halatta a kashe. To gurab kenan, ita hankalinta bambancin shi da na mutum kaɗan ne. Duk abin da kika san na dabara da za ta iya taimakawa kanta, ta sai da za ta yi shi. Yanzu misali da za ki zo ki aje ruwa a gora, ta ga in ta sa kai ba zai iya yiwuwa kanta ya kai ba ruwan ya ko rabin gora, misali ki sa ruwa rabin gora, idan to ta leƙa ta ga ruwan rabi ne, in ga kanta ba zai shiga ba. To abin da take yi, sai ta nemo dutse ta sakawa a cikin gora har sai dutsen ya cika, kin ga ruwan zai dago. In ya dago sai ta sha. To hankaka haka take. To ita ce ai ta nuna wa ƙabila yadda zai binne dan uwansa, kamar yadda Allah ce fa ba'asallahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi, saboda dabara ta da wayanta. To haka Allah ya tsara halittun gaba ɗaya. So mala'iku fiffike bibbiyu, akwai masu fiffike uku, akwai masu nawa? Huɗu.
Akwai sama da haka? Eh, ana samun masu sama da haka, kamar mala'ika Jibrilu yana da fiffike guda 600. Shi Jibrilu shine wanda ya fi kowa yawan fiffike cikin mala'iku, kuma kowane fiffike guda ɗaya ya fi ƙarfin duniyan nan. So da haka cikin halittun Allah da wahala ki samu halittar da ya kai shi girma. Manzo Allah ya taɓa ganin shi a halittar shi da Allah ya halicce shi. Ya ce na gan shi fiffiken shi ɗaya kawai ya tokar bangon gabas, ɗaya ya tokar bangon yamma. Kuma ko da ya je hallaka garin Sodom, garin mutanen Annabi Lot, da fiffike ɗaya daga garin ya kifata, ya mata juyin waina saboda ƙarfi da Allah ya bashi. So yana da fiffike ɗaya har guda 600. To kuma shi ke zuwa da wahayi. Don ka fahimci zuƙu watin, haka Allah ya ce zuƙu watin, shi mala'ikan nan ma'aboci ƙarfi ne, inda zil arshi an makin, inda zuƙu watin, wato ma'aboci ƙarfi ne. In an ya so yanzu aka ce kifar da duniyar nan, a sakan ne zai iya kifar da ita, a sakan ɗaya. Yanzu kamar mutanen annabi, kamar Adawa, Samuda, kamar Samudawa, su da aka aika wa tsawa ko? Wannan tsawon da aka musu suka faɗi suka mutu. Ai wato mala'ika Jibril aka tura garin, ya tsaya akan kofan garin sai ihu, sai suka faɗi suka mutu. Muryar shi kawai ta kashe su. Shine Allah ya ce mun aika musu tsawa. Ma'ana tsawon daga ina kenan? Daga mala'ika Jibrilu, sai kashe su. To shi yasa za ki ga Yahudawa ba sa son mala'ika Jibrilu. Ya ce ai wannan mala'ikan shi ake turawa ya hallaka gari. Shi yasa aka ce to suka ce tunda shi ne ke kawo annabi Muhammad wahayi, to su ba su yarda da shi ba. Allah ta'ala ka sa mu dace. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce game da komai mai iko ne. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin. Babu wani abin da Allah yake buɗewa na rahama ga mutane. Duk abin da Allah ya buɗe na rahama ga mutane, fala mumsika laha, Allah babu wanda ya isa ya hana ta, babu wanda ya isa ya riƙe ta. Idan Allah ya nufi zaki arziki, ba wanda ya isa ya hana. Idan Allah ya nufi zaki rayu, ba wanda ya isa ya kashe ki. Idan Allah ya nufi zaki haihu, ba wanda ya isa ya hana ki haihuwa. Idan Allah ya nufi zaki aure, ba wanda ya isa ya hana ki aure. Duk kulumbotan masu kulumboto, kamar yadda Bahaushe ke cewa zakarar da Allah ya nufa da cara, ko ana wa, ko ana mazuru, ana shaho, sai yawa sai yayi, saboda al'amarin baya hannun mutane, yana hannun Allah ne. Ke yanzu a naki lissafin, wanda kike tunanin za ta iya riƙe miki arziki, inda arzikin zai yiwu ta iya rikewa, to da ba arzikin za ta riƙe ba, ranki za ta riƙe. Saboda akwai abin da ya fi arzikin. Me yasa kake tunanin wani yana da ikon ya mallaka wa kansa wani abin da Allah kaɗai ke da shi? Idan da wani yana da iko ya hana haihuwa, a'a, wacce ce ta hana na haihuwa, to inda a ce tana da wannan iko a hannunta, to da ba haihuwan za ta hana ki ba, mutuwa za ta saki, kashe ki za ta yi. Saboda shi ɗin wannan shi fi mata sauƙi ta daina ganin ki a duniya ko za ta wataya. To duk abin da ke ga mutum ya riƙe ake tunanin cewa ke gina hannunsa, to ƙarya ne. Saboda da yana hannun shi zai abin da ya fi wannan. Haka duk abin da kuka sani na rahamar Allah, wallahi ku yadda cewa Allah shi ke ba da shi. In ka yadda da wannan ka tsira, in ka yadda da wannan ka cire kanka wahala. Amma duk lokacin da kake tsammanin cewa akwai wani ɗan adam a duniya wanda ya tsaya a gabanka kuma kake tunanin shi ya tare ma arziki, ka yi kuskure. Ko kuma ki jana cewa wai rariyan hannu ne da ita. In jiwa ina inda hannun ke zuba? Ki tashi ki sana'a ki gani mana. Eh, wai rariyan hannu ne da ita. Kai malam, kai ka taɓa ganin rariyan hannu? Ba wani mai rariyan hannu, ba kuma wanda ya sai riƙe ma wani arziki, ba wanda ya sai hana ma wani lafiya. Duk abin da kika ya same ki a rayuwa, haka Allah ya kaddara, ko ba hannun kowa sai ya same ki. Sai dai ba mu ki ba, wani na zama sababi. Wannan sababi gaskiya ne, kuma Allah yakan sabbaba wani ya zama sababiyya na rushewan arzikinka don jarabawa gare ka. Wani kuma yana zama sababiyyan azurta arzikinka, amma ba shi ne azurta ka ba. Kamar yadda kika yi da cewa idan wata ta zama sanadi Na yin arzikinka ba ita ta azurta ki ba. Haka in wata ta zama sanadi na talaucewanki, ba ita ta talauta ki ba. Haka Allah ya so ya kaddara, amma kuma ta sababinta ne. Haka lafiya, haka rashin lafiya, haka ma mutuwa. To idan muka duba wannan, in mutum ya sa wannan a ransa kan cewa Allah shi kaɗai ke yi, to lissafin ka game da cewa wani ya tare maka gaba ya ƙare. Kawai babu wanda yake zama matsalan wani a duniyar nan face kai kake zama matsalan kanka. Me yiwa kana wasa da addu'a, sai tasiri na kambun baka ya aiki ko sihiri ko magu-magu ko makirci. Wannan yana yiwuwa ya tasiri saboda ka rabu da Allah, sai Allah ya baka, ya ba wa makiya nasara a kanka. Amma ba yadda za a yi mutum ya tsaya wa Allah ko kuma ya tabe. Ko da ya sha wahala a farkon rayuwa, ƙarshe sai Allah ya bashi nasara. Sannan wa ma yumsik, duk abin da Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'd. In Allah bai nufi zaki samu ba, to ba zaki samu ba. Idan Allah bai nufi zaka samu ba, kana zaune ko kin fita, kamar yadda Bahaushe ke cewa wai zafin nema bayawa. Wallahi haka ne, gaskiya ne, wallahi gaskiya ne. Ke kanki zaki shaida wannan. Akwai wanda ya fi ki dabarar neman kuɗi ko ta fi ki dabarar neman kuɗi. Tun da kika taso kin santa neman kuɗi, kuma duk harkar da ake biya samu kuɗi tana bi. Amma dare guda kika yi arziki kika banta. Ana yin haka ko ba yi? Dare guda Allah kawai kama arziki, kai arziki. Kamar yadda Bahaushe ke cewa wai dare guda Allah kan yi wa bature. To in Allah ya riƙe fa, ba wanda ya sai baka, ba wanda ya sai baka. Allah ne bai nufa za ka yi arziki ba. Ko da duniya nan za su haɗu su baka arziki, wala ba za ka azurta ba. Wani sai ce a ba bayar da yawa ba ne. Mutane nawa suka samu miliyoyin kuɗi amma yau babu kuɗin? Mutane nawa suka gaji kuɗaɗe da kadarori a hannun iyayensu da suka rasu, yau akwai su? Allah bai nufi za su yi arziki ba. Mutane nawa kuma wanda mahaifinsu bai ba musu ko sisi ba, yau kuma su ne masu arzikin? Wallahi dan ka fahimci wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Duk abin da Allah ya riƙe ba mai wa, ba mai bayarwa. Abin da Allah ya bayar ba mai wa, ba mai hanawa. Da haka mun ga mutane da yawa da iyayensu suka mutu suka ban musu dukiya, ƙarshe yaran sun talauce. Akwai waɗanda ba a ban musu sisi ba, daga ƙarshe sun arziki. Duk mun ga wannan misalin a rayuwa. Su haka don mu fahimci cewa duk abin da ya shafi rahama kaddara ce daga Allah. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd wa huwa al-azizul hakim. Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne cikin al'amuransa. In Allah ya riƙe lafiya, ba mai baka lafiya. Zaka yi zuwa asibiti 10 baka samu lafiya ba, amma operation a gama baka samu lafiya ba. Ƙarshe ki zo ki sa wani magani a gefen gidanki ki samu lafiya. Wani itaciya ne kawai ki samu lafiya. Eh, na taba zuwa zan shiga gida, sai na ga wata baiwa Allah ta zo tana ta tsinkan wasu ciyawa ƙofar gidana. A'a, ni ko wannan mata ban san ta ba. Sai na ce, ke kuma daga ina kuma kamar yake da wannan ciyawa? Ta ce ai magani ne, magani ne. Na ce to maganin me? Yi min jawabi. Ta ce wannan maganin yana maganin ciwon ciki, yara idan suna ciwon ciki in aka dafa haka ba. Ta lissafo min abubuwa da yake yi. Ta ce kuma baran baka misali, ya ce baka ga yaki mutuwa ba duk da ba a ruwa kuma bai mutu ba. To ai yana da amfani kenan yasa Allah bai kashe shi ba. Sai na ƙara ƙaruwa da tauhidi, na ce kuma wala ba musamman bace, wala ba musamman bace. Ta ce ai shi yasa duk inda abin yake bai fiye bushewa ba. Yanzu kaga duk wato ciyawan da ke gefen nan duk sun bushe, amma shi kadai ne bai bushe ba. Kuma kaga ai ba ruwa ake ba. Na ce ƙwarai. Ta ce saboda ai amfaninsa ne yasa Allah bai kashe shi ba. Ta ce idan an je an dafa yana magunguna da yawa. To sai ki ga yanzu kuma sai ki ga yara mu na ciwon ciki ko, sai mu ɗauke su mu kai su asibiti, kuma ga maganin a wajen. Mu je mu kashe 30,000, 40,000, 50,000, a dawo gida kuma a zo a ci gaba da fama, bayan sati ɗaya a sake komawa. Amma kuma ga magani a gonar yaro. Haka Allah ya riƙe lamarinsa. In ya riƙe lafiya ba mai baka, in ya bayar ba mai hana ka. Yanzu misali akwai wanda yanzu yana rashin lafiya, sai a ɗauke shi a kai shi ƙasar India, ko a kai shi Dubai, ko a kai shi Germany. Wato ciwon shi ma ko ta ma fi ƙarfin likitocin Najeriya.
Ke kuma nan wajen kina ciwo, a kira mai ba ma ki da arzikin da za a kai ki asibiti. Kawai za a kira wani dan kemis ne ya zo ya dan mammanna miki allura, ya lafka miki wani drip, ya baki ya paracetamol ki sha, an jima kuma sai ki miƙe. Shi kuma wancan ya ki miƙewa. Dalawa ke bayar da lafiya? Kenan inda ingantaccen magani ne kawai shine sababin lafiya, ai bai kamata ke ki tashi ba. Amma sai ki ga yanzu ke kin miƙe, an jima kaɗan sai ki ga ta ci gaba da aiki. Shi kuma ga can ya kashe miliyoyin kuɗi na jirgi kuma bai tashi ba. Ƙarshe sai dai ma gawan shi za a dawo da ita gida. Dan Allah, wa ya riƙe lafiya? Ke wa ya baki lafiya? Allah. Wallahi Allah shine al'amarin, shine ƙarshe. Tauhidi kenan, tauhidi kenan. To shi Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman da na muku, ku tuna. Ai ba mai tunawa sai mai hankali. Allah ya ce wannan ni'ima da na muku, hal min khaliqin ghairillahi ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Yanzu akwai wani mahalicci koma bayan Allah da yake baku wannan arzikin? Yanzu ruwa da Allah yake sako mana, akwai mai bayarwa ba Allah ba? Idan Allah ya ɗauke ruwan, ga yan wata kimiyya ake amfani da ita don ruwan ya sako? Wallahi babu. Abin da muke shine miwa mu yi addu'a. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Akwai wani mahalicci goma bayan Allah da yake azurta ku daga sama zuwa ƙasa? Lafiyanki, cinki, shanki, shekarunki, tashinki. Yanzu bacci ko sai kowa ya kwanta. Ina ji wata a TikTok, wannan tana nema ta jawo bala'i, wai cewa ta yi da kafircin ta ya bugo mata, tana kuka fa, tana bidiyo, tana fitowa tana cewa let's protest against God, mu fito mu yi wa Allah zanga-zanga saboda Allah ya bar duniya ya rincaɓe, komai ya lalace, mu yi wa Allah zanga-zanga sai ya saurare mu. Aiko sai yan wanda kiristoci suka fara mata martani, suka ce to yanzu misali tun da gobe za a yi zanga-zanga, to idan Allah ya riƙe baccin baka ki tashi ba. To kin ga ba ma musu wannan yan wanda kiristoci suka ce dan girman Allah girma mana asiri, kada fa mutum ya je ya kwanta ya kasa tashi. A to in dare ya kira jin motsi wani, kowa ya kwanta, kowa da matsiyaci ya yi bacci wallahi. Itsiya ce ta riga ta kwanta. To ba sai Allah ya dawo da rabba bare a tashi a yi zanga-zanga. Ta ɗauka Allah mutum ne, ina ai shi Allah ba a mai zanga-zanga. Shi fa Allah wallahi butulci ko iya shege wallahi bai sa Allah ya saduda. Shi yasa za ga in za a shekara 100 cikin wahala, in ba Allah ba bai sauko da sauƙi. Haka yake. Shekara nawa wahala a Najeriya? Allah ya ce ban saukowa sai kun bi ni. Saboda shi Allah ya hukumu la mu'aqqiba li hukmihi ne. Shi sai sa ake ce mishi al-azizu, ai mabuwayi ne, shi ya gagara. Shi sai dai a bi shi, amma wallahi ya fi ƙarfin ya bi. Sai dai a rasuna mishi, amma Allah ya fi ƙarfin ya rasuna wa kowa. Ba ran da za a ce wai gashi Allah ya gaji da halin mu bari ya ba mu ba dan halin mu ba. Allah ya ƙarya ne. In kin ga Allah ya baki ganin daman sa ne, ba dan an fi ƙarfin sa ba. Yasa duk mai iya shi yake ki bashi. Ana zuwa nan da 'yan shekaru zaki ji ba labarinsa. Saboda an yi shegu kafin shegun yanzu. Ina suke? Eh? Ina suke? Ina ganin wata a TikTok da suna fitowa mota. Wai wani ɗan hizba ya ga tana bidiyo na rawa na banana. Wasu ya ce to za mu saka, za mu hukumar mu za ta yi aiki a kanki. Wai sai ta bidiyo tana zagin shi. Tana cewa in na ga dama zan sa a ɗauko min kai, a wulaƙanta ka, a tozarta ka. Kaji wai da take magana. Saboda ita karuwar wani ɗan iska ne. Kuma shi ɗan iskan yana da ƙila ƙarfi a gwamnati. Shi ne iyakanta kenan, ba wani abu ne. Iyakanta kenan. To amma shi Allah in ya sa aka ɗauko mutum, akwai mai zuwa ya kwato shi? Wa huwa yujiru wa la yujaru alai. Ai duk wani iskanci malama a duniya ake yi, kuma duk iskanci da ke gani lokaci ne ba. Lokaci ne.
Shi yasa idan aka yi wani magana sai ka ji Kanawa sun ce wai ina Bala ƙwallon shege. Wala mu ba mu san shi ba, kawai jin labarin shi miki, wai Bala ƙwallon shege. Ai wani duk wani ɗan iska ya biyo bayan shi, in ya ga dama sai ya fito kawai ba kaya ya ta yawo a gari, aka ce Bala ƙwallon shege kenan. So ina wani ɗan iska ga baban shi. Ki na ki iskanci ma akwai kaya a jikinki, akwai wanda ba kaya a jikinsu, ashe ki da sauran ki, ko ba ka ba? Allah ya sa mu dace. To shi yasa yake cewa ku tuna ni akwai wanda ke azurta koma bayan Allah, la ilaha illa huwa. To tunda kawai amsar shi ne, ba sai mun ba wa Allah amsa ba, shi Allah kanshi ya ba wa kanshi amsa. Babu wani abin bauta koma bayan Allah. Kuma Allah shi Allah tunda ya kasance babu wani abin bauta koma bayan Allah, fa anna me to me yasa kuke juya fa anna tu'fakun? Me yasa kuke juya duk haƙƙin Allah kuke ba ma wasu wani Allah? Me yasa kuke wannan? Me yasa kuke ɗaukan haƙƙin Allah ku ba ma wani Allah? Shine tambayar. Tunda kun yarda ba mai sauko da ruwa sai Allah, ba wani ɗan iskan boka da zai yi wannan aikin. Babu wanda in kin talauce zai azurta ki sai Allah. Babu wanda in baki da lafiya zai baki lafiya sai wa? Sai Allah. To menene yasa ba ku iya haƙuri da Ubangiji a irin yanayi da Allah ya jarabce ku da shi, kuke ɗaukan ƙaran Ubangiji kuna kaiwa wasu koma bayan Allah? Don wallahi akwai gurin da in ka je neman magani, wallahi ni na jila, ni na san da ina da ma bidiyon a wayana. Wani boka yana cewa ka tabbata, ya ce maganin mu yana yi, amma fa ka tabbata kafin ka zo wajenmu ka tabbata ka rabu da Allah, ka rabu da manzon Allah. Wala baki da baki ke faɗa. Yana riƙe da wata zabgegiyar carbi, idan shi ya sha kwalli, yana zazzara ido, yana cewa aiki fa akwai aiki, amma sharaɗin kar ka zo nan da Allah a ranka, ka zo nan da manzon Allah a ranka. Akwai gurin da in ka je sai su ce maka ka yarda Allah ya kasa. Wallahi abin da ke faruwa kenan. Ka yarda Allah ya kasa? Idan baki ce eh ba, to ce. Amma ki yarda Allah ya kasa sannan ki shigo miki aiki. Kuma ko ba ku faɗa ba, duk wanda ya je neman wani ɗoki wajen wannan Allah, wallahi ya yarda Allah ya kasa, ya yarda. A ransa ya yarda Allah. To ai da bai yarda ba, ba zai je ba. Ko kin faɗa ko baki faɗa ba, a ranki ki yarda Allah ya kasa. Lafiya ce kika kasa samu, ki haƙuri da irin dokar da Allah ya sa. In Allah bai yi ba, ba za ki mutu ba. Haka ne, ba za ki mutu ba, wallahi ba za ki mutu ba. Ai ita wahala ba ta kisa. In har da wahala tana wahala ce take kashe mutane, so bai kamata wanda lafiyar shi kalau aka tashi da shi ba, kuma zuwa an jima a ji ba labarinsa ba, kuma a tambayi iyalansa ko a ce lafiya da waiki. To shi wahala ta kashe shi? Ta ashe kin ga ashe ba wahala ba ce. In Allah bai nufi za ka mutu ba, za ka mutu ba. In Allah bai nufi za ka warke ba, ba za ka warke ba. In ya nufi za ka warke, za ka warke. Kawai abin da ake so shine mu yi haƙuri da Allah. Kuma duk inda kika je din fa sai kin haƙuri. A rashin bin Allah ma wala sai kin haƙuri. Dan zai iya yiwa ki je neman sa'a wajen wa'innan malaman tsubbun, kuma ki je so ɗaya ya ki, ki ƙara zuwa na biyu ya ki, ki je na uku ya ki. So ta kila in kin je na biyar da ki dace, ko kuma a'a kin zagaye mutane 10 har yanzu baki dace ba. Kina kuma iya yin haƙuri kuma da kuɗinki, amma me yasa ba za ki yi haƙuri da Allah ba? A Allah ya ce zan baki lafiya, ki yadda zai baki. Me yake so ki yi haƙuri, ki jira, ki jira, ki jira. A'a mu fa ma iya haƙuri da Allah. A ina ai gani ake tunda ba ganin Allah ake ba, yaushe ka gane ya kana yana sauraron ka? Ai shine rashin imanin mutane. Arziki ka jira zan azurta ka, ka jira lokaci, ka jira lokaci. Haka ne ko ba haka ba? Sai mutum ya kasa jira. Ka jira mulki ne zan baka, ka yi haƙuri. Wani rabbika fasbir, game da Ubangijinka ka yi haƙuri, ka ba a sannu. Komai yana tafiya ne da munasabar lokaci. Amma idan ka yadda ka shiga ta window, to shikenan. Wanda ka shiga ta window, to dira za ka yi daga bene. Ba sai ka fado ba, daga nan ka fado daga bene sai ina? Sai lahira.
Allah ya sa mu dace. To menene yasa kuke komar da haƙoƙin Allah zuwa ga wani Allah? Da muke da lokaci.
11:30.
11:30 ne, ya kamata mu tsaya ko? Akwai tambayoyi ne? Duk da dai ba fara da wuri ba, amma dai ya kamata mu tsaya. Na mun yi fassarar rabi ko? Bismillah ta'ala.
Wani take cewa, assalamu alaikum malam, kamar yadda ka ce ba mai ba da haihuwa, to su kuma wanda suke zuwa gurin masu magani su zama silan haihuwarsu, shin haramun ne?
Shikenan? To, a'a, shi riko da sababi ba mai ba da haihuwa sai Allah. So amma ko wanda sanadiyar rashin haihuwar nata yana da alaka da wani cuta da ke damanta. Ko? To wannan cutar in ta je ta nemi magani domin kawar da wannan cutar ta hanyar da ya dace, ba laifi ba ne. Saboda shi rashin lafiya, akwai wanda za ta ga ita ba wai rashin lafiya ba ne. Duk yadda za a buga ne, Allah kawai ya riga ya tsara ba za ta haihu ba. Haka Allah ya tsara. Duk maganin da za a nema. So amma ko wanda su kuma cuta ce ke damunsu. Wata in ta samu cikin sai ta zubewa. Ai akwai abin da ke kawo dalilin zubewan cikin. Sai ta je ta nemi magani ta hanyar da ya dace, sawa'un na bature ne ko na gargajiya, wanda ya halatta, wanda babu su dabaru da kulumboto a ciki. Ba wanda za a zo a ce wa in kin tashi sha ki kalli yamma, sannan kin tashi sha ki samu wata ƙwarya fara. Kin ga wannan duk abubuwa da wannan kin san kawai sauran ba sai an miki dogon jawabi ba, kin san kawai wannan su dabaru ne na yin iska, kawai sai ki rabu da su. Amma akwai masu magani na musamman, su da gaske maganin suke yi, kuma akwai su a cikin malaman asibiti, akwai su a cikin malaman gargajiya, wanda zai san abubuwan da in aka hada zai iya taimakawa wajen ya magance miki wannan matsalar ki samu haihuwa. Wannan ba laifi mutum ya je ya nema, tunda ba wani sharadi aka sa mishi da ya saba wa dokar Allah ba. A kawai an ce je sha, a'a, sha a nono, sha a zuma, sha wannan wani abu ne wanda dama magani ya halatta neman magani. Amma wata ta je ta ce ga wani zobe in kika saka, so da gaske gari ya waye za ki ga kin samu ciki. To bai yawa kila aljani ne ya zo miki da cikin, kila cikin aljani kika samu, yasa sai ki haifi yaro ga yanan shi ba mutum ba aljani ba. Amma inda ko kuma ki kauce hanya, shi fa ba yadda za a yi kace zaka ba Allah bai jarabce ka ba, ƙarya ne. Abin da nake so kai ku gane kenan. Zai yiwu ai za ku wanda na taɓa yi wa magani, ita ba na matsalan haihuwa ba, duk da ita ba ba taɓa haihuwa ba, ita bleeding take, jini ne ke zuba mata, jini kawai ta zuba ke ki tsayawa. An je an mata operation, ta dawo jini ya ci gaba da zuba. An ƙara yin wani operation nan, sai likitoci suka ce kawai ina ga abin da za su cire mata mahaifa gaba ɗaya. Sai ta kira da sai take gaya min, na ce ki nemi zaɓin Allah, ki baiwa Allah abin. In sun ce za su cire, ai Allah bai nufin ba abin da za su iya sai abin da Allah ya so. To in ta je za a yi aikin sai su daga. Sai kuma ni na ci gaba da yi mata magani ta hanyar karanta Fatiha da Alam Nashara a cikin ruwa, ina aika mata tana sha tana wanka. Amma fa daga cikin jarabawa da ta samu ko, in tana shan maganin kama ana, in tana shan maganin da na bata kama ana ƙara antiyo jinin, kin ga jarabawa. Sai ta kira ta ce malam jinin nan kamar fa, ce ki ci gaba, shi fa wannan jarabta ce ta Allah. Kuma ta ce an kama ta wasu magunguna da suka saba wa shari'a, amma ta ki karɓa. Na ce kar ta karɓa, saboda ki yarda da Allah ke yi, saboda shi wannan maganin tunda ya saba wa shari'a, wasu subdabaru ne da yan kulumboto daga wasu bokaye, in kika sha kika yi kaza za ki samu lafiya. Na ce ba a haɗa tauhidi da shirka, kawai sai dai kai ɗaya.
Sai ta ƙi amfani da wannan nan. Sai an je asibiti a ce za a yi aiki, sai su daga. A ce za a yi aiki, sai a daga. Ana nan kawai ta rana kawai da na aika mata da maganin ƙarshe ta yi wanka ta sha, sai jini ya ɗauke ɗif, har yau bai dawo ba. Ba haƙurin ake buƙata ba? Har yau bai dawo ba, ta warke abinta. Kuma ba ya mata, ba a cire mahaifa ba, ba ya mata aikin ba, ba ya mata aikin ba. Kawai abin da ake so haƙuri. In Allah ya sa hanyar mutuwan ka ne, to za ka mutu da tauhidin ka, baka ba Allah shirka ba. Zai iya wa kuma ki bi hanyar mabanzan ki samu abin da yake buƙata, amma me kuma sunan ki a wajen Allah? Me sunan ki a wajen Allah? Mushrika. Wallahi sai ki ga jarabawa, kin yi ta Allah ya ki na shedan kuma ya samu, kin faɗi jarabawa. Shikenan yanzu ko an ki ko an so, yanzu imanin ki ya tafi ina? Duk wa'azin za miki a ce babu ki, wallahi ba za ki fahimta ba. Wallahi ba za ki taba fahimta ba. Ai cewa za ki kai ina ga malam ba su gane karatun nan ba, ko malam bai san ya muke ji ba ne. Gaskiya ne, haka na ake ta haƙuri. Mu wani akwai abubuwan da dama da muke nema a wajen Allah, muna ta haƙuri ne, amma bai samu ba. Kowa kamar alama kowa haƙuri ke. Dukkanin mu na akwai wanda kowa yana son wani abu a wajen Allah, ya kuma roƙa din, amma har yanzu bai samu ba. Me yasa? Ba za mu taɓa zai ba tsammani ba, saboda mun san Allah ya ji. In lokaci kuma zai ba mu, in lokaci kuma zai ba mu. Amma dai godiyan da muke wa Allah a kaso mai yawa, abin da muke roƙon Allah yana ba mu. To kuma me yasa za mu damu? Dan misali na roƙi Allah abu 10, ya ban takwas, bai ban biyu ba, sai in damu? Ai bai kamata in damu ba, tunda ni ya min na gani. To me yasa dan yanzu bai ba zan damu? Sai in fahimci sadda ya min ya jarabta ni, yanzu kuma da ya hana ya sake jarabta ni. Dama wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, zan jarabce ku ta hanyar hana ku, zan jarabce ku ta hanyar baku. Yanzu misali azumi da nake yi ba jarabawa ba ce? Akwai wani abin da ya kai abinci da abin sha muhimmanci a wajen ɗan adam? Wallahi ba abin da ya kai shi muhimmanci. Amma sai Allah ya jarabce mu, ya ce mu bacci mu basha. Mun bari ko mun bari ba? Wallahi mun bari ne san saboda Allah ya fi mana soyuwa fiye da abincin da za mu ci. Allah ya fi soyuwa gare mu fiye da ruwan da za mu sha. Amma akwai wani maluki duk duniya ne zai hana cin abincin mu hannu? Ka hana mu an jima mu ɓoye mu ci. Amma yanzu fa kana ganin kana azumin nan, amma duk da haka kowa ya haƙura yana kallon abinci, kuma ba mai kallon ki duk duniya. Kuma Allah da ya saka ki baki taba ganin shi ba, kuma ya ce ki bacci kika bari, ya ce ki bar sha kika bar sha, kuma kina jin yin wannan kaman za ta kashe ki, haka za ki haƙura, ishi kaman zai kashe ki. Wani lokaci ki hada hadda kuskuren baki saboda wai baki ya ɗan yi danshi, amma kuma baki yadda kin haɗiye ba. Kuma ana ɗan zuwa a laula ma ɗan afa a baki, amma ba za a haɗiye ba. Dan Allah ba tsoron Allah ya ka haka ba. Idan kin haɗiye akwai wanda ya gane kin haɗiye? Wallahi jarabta ce, sai Allah ya hana mu cin abinci dan ya jarabce mu da azumin, saboda ya ga za mu masa biyayya ko ba za mu yi ba. Saboda mu ko mun yi masa biyayya ne, saboda wallahi Allah ya fi mana soyuwa fiye da abincin da za mu ci. Mun fi son Allah fiye da ruwan da za mu sha. Ita ce dalili kawai. To in kina iya haƙuri da irin wa'annan abubuwan, to duk kaddara na rayuwa ke haƙuri da shi mana. Duk yadda Allah ya jarabce ka, ka yi haƙuri. Duk shari'a abin da ya kamata ka bi na doka, ka bi na doka, za ka cin masa. Dan akwai wanda suka cimma abubuwan ba tare da bin hanyar da kika bi na halaka ba, sun cimma abin. Kina zaune kawai sai Allah ya baki. Dan Allah yanzu wanda Allah ya ba su haihuwa, roƙon Allah dukkanin mu nan da Allah ya ba mu haihuwa, roƙon shi muka yi? Wallahi ba roƙon shi muka yi ba. Wallahi galibi dai ba wanda yake zama wai roƙi Allah sanda kika yi aure ko kai aure kace Allah yanzu na yi aure ina so ka ban haihuwa, ba wanda ya wannan. Kawai kana zaune Allah ya ɗauka ya baka ba tare da ka roƙe shi ba. Yanzu Ubangiji bai mana gata ba. To haka wanda ya hana shi ba laifin da yawa Allah, haka Allah ya ga dama cewa zai hana zai bayar, wani kuma zai hana shi na ɗan lokaci, wani lokaci kuma ya bashi. Sai ki kaddara irin nake jarabawa kenan. Akwai wanda shi kuma nashi jarabawa ba irin wannan ba ne. Akwai wanda su kuma ba su haihuwa aka yi aka hana musu kwanciyar hankali a cikin haihuwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Mutane mu riƙe tauhidi, kuma duk abin da zaki je ki nema na magani, ki nemi sanin malamai ya ingancin sa. Ni akwai wanda suka kira nasu da dama, ban san su ba ma, wasu su nemi nan ba na malam mun ga wani mai magani yana ba da magani, amma ga irin abin da yake faɗa, shin ya halatta ma an shi magani a hannunsa ko bai halatta ba? Ni sai a turo min ma shafi a TikTok, sai a ce ga wani mai ba da magani nan, amma malam a duba mana. Akwai wanda ta kira ni take ce an duba mata da Allah, wani mai magani a TikTok yana ba da magani, amma ga sharadi da ya saka, ga sharadi da ya saka.
Shin malam, ya lamarin yake? Nace kina da shafin nashi? Tace na. Tace turo mun link din shafin. Sai ta tura mun. Sai na shiga shafin dai ta bibiya. Kawai sai na ga boka ne. Sai na ga boka ne kawai. Sai na ce mata wannan kawai ki rabu da shi, zai halaka ki. Domin za su fara maka da shigo shigo ba. Wani ma ya ga dama sai ce miki alam na shara kadai nake bayarwa. Alam na shara shi kadai. In na miki kin samu lafiya ko kin samu buƙatar ki. Sai kin shiga sai a fara janki. Ai ki kaza, ki kaza, ki kaza. Wallahi wasu magungunan da muke wasu su samu lafiya ko addu'o'in, in wani zai yi shi kawai da irin kulumbotansa sai ya karɓi miliyoyi. Amma mu sisi ba mu, ni sisi ba na karɓa. Sai dai kayan niyya ka ce malam ga wannan ka sa kati, amma ban sa ma sharadi, saboda ni abin da na yarda da shi shine shi Qur'ani ba a sayar da shi, ayoyin Allah ba a sayar da su. To saboda haka sai in maka addu'a, sai in baka ko sisi ba zan wannan ba, ba zan karɓa ba. In ka bani ka ga dama ka bani ka ce ga wannan, sun ce alhamdulillah Allah saka da alheri. Kuma ka bayar ma wannan ba matsala ta bace. To wannan shine, Allah ta'ala ya mana sabati. Na'am.
Wani take cewa assalamu alaikum malam, shin da gaske ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin azumi 30 ba? Wai shin da gaske ne annabi bai taɓa yin azumi 30 ba sai 29?
Wai shin da gaske ne annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba azumi ba sai 20, bai taba azumi 30 ba sai 29? Ba da gaske ba ne. Akwai wasu ruwayoyi na hadisi ne tabbatar da annabi ya yi azumi fiye da 39.
29.
Fiye da 29. Dama shi annabi cewa yayi, ai ko da ma misali annabi bai taba ba, ai ya riga ya gaya mana. Annabi ya ce ku yi azumi idan kun ga wata, idan kun gani ku aje. Fa in gumba alaikum, in ya ɓuya ba ku gan shi ba, ku cika 30. Ba shi kenan ba, an gama. To ina ruwanka da cewa annabi ya yi ko bai ba? Sai ki ga wani yanzu da sarkin musulmi ya ba da sanarwa wai jama'a ba ga wata ba a cika 30. Sai ce billahi lazi annabi ma bai taba 30 ba, mu ne zaka sami 30? To wallahi ba za mu yi ba. To ni dai da in kuskure, tunda ni dai ban ga watan ba misali, ban gani ba, dai in kuskure kuma an ce ba a gani ba, ni in ce lalle an gani ko ban da hujja, in aje azumi na, gwamma in kuskuren ɗauka. Kin ga yanzu ba ne ba a biyo ni bashi ba. Amma misali sai ka ce ba za ka yi 30 ba, sai ta tabbatan ba a gani ba ne. A to yanzu me ya faru? Wa aka biyo bashi? Kai aka biyo. Kuma wannan ɗin yana nan a wajen Allah, sai ka biya shi. A je lahira Allah na tuhuman ka bai ba. Gwamma ka je misali ka yi kuskuren cikawa, bari ma ba kuskure ba ne, tunda ka yi ijtihadi ne, sai Allah ya baka lada, ya baka gafara a cikin ta. To azumin ne kosawa ake da ita jama'a. Da azumin da ya kai 10 sai ka ji an fara wasu kwana nawa a gama azumin nan, wai ta fara gara mutane. Kai jama'a, to ga ta nan shekarun gudu yake. To sai kai yanzu da kake cewa kwana nawa, yanzu akwai mutanen da dama ba suna kabari ba, sun so kuma su halarci watan, amma Allah ya hana su. Kuma yanzu sun fahimci mahimmancin watan, yanzu a can sun fahimci mahimmancin ta. Muna fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya ba mu daman bauta masa yadda ya kamata, kuma ya ba mu daman haƙuri a cikin wata. Eh, na'am.
Shi ne shi.
Wassalam.
Wani tana cewa ta ɗauki azumi, ta zo ta sa man baki da mata ke sawa a baki, in ta sa kuma tana jin shi a cikin baki. Malam, to ya abin yake in ta haɗe?
To ita wa ya kai ta sa man baki a baki? Da azumin ma sai an ko da ke to kila dawo mijinta kwalliya ne.
Wannan bushewan baki.
Ko kuma bushewan baki. Ai akwai yadda ake sa shi wanda zai zan daidaita, ta sa yayi yawa ne. Idan ta sa man baki yayi yawa har ta kai ga ya shiga baki ta haɗiye, so azumin ta ya lalace. Sai ta rama wannan ƙwaya ɗayan. Man baki ya shiga baki, ai duk wani abin da zai kai ga shiga baki ya shiga, ai magana ya gare. Magana ya gare. Abin da kai aka sahale miyan bakinka, kaki, miyau shine kawai. Amma yanzu ko da misali kana dan asuwaki ko kuma kana kika dan ji wani dan nama haka a bakinki da kika ci da asuba, kai sai kika je kika hade ko a shikenan azumi ya kare. Saboda me? Saboda wani abu ne na ci, abin sha ko wani abu makamancin wannan yake yana karya azumi. To duk abin da ta sa aka bakinta kuma ta ji a cikin bakinta kuma ta haɗe, to ya karya azuminta. Sai abin da ke cikin baki dama asali ne a cikin baki yake, to shi wannan dama baya da aka iya da shi.
Shi duk abin da bayan da aka yi da shi, to shi kuma ana yin afuwa a kansa. Kamar misali, kamar yin alaula, idan ka gama alaula ka kuskura baki, ai dole zaki ringa jin zaki zaki ruwa a bakin ki. To da kika dan ji zaki zaki ruwa a bakin, sai ki haɗe da miyonki, kika haɗe shi, to ina ci bai karya azumi ba wannan, eh? Me kenan? Sai a dinga kulawa, amma in ta haɗiye azumi ba ya tafi. In dai ta haɗiye wannan shi mai din azumi, amma kaman ta kuskura baki sai ta ji danshi danshi ruwa ta dan haɗe da ta dan ji sauƙi sauƙi, ba ruwan ba ne amma ya dan haɗe da miyanta ne ya zama miyau. Ba shi wannan abu ne wanda baka iya korewa, ko kin zubar da miyan zaki sake jin shi. Kaman brush ne kika yi, zai yiwu ki ringa jin dan alaman makile makile. So shi wannan bai barin harshe sai ya ɗau lokaci. To nan ba za ki ta zubar da miya ba tuf tuf tuf. A wannan ya riga ya zama miyan bakin ki, baya da kiya da shi, dole ki haɗe miyan ki haka, bai cutar da azumin ki ba. Da haka brush ana iya yin shi da azumi da duka asuwaki, baya zama matsala, sai in mutum ya yi hadiya ko kuma kin shaƙa ruwa ta hanci kuma ta yi ta zarce, shi ma sai kin rama azumin ki. Kika shaƙa ruwa sai ta wuce, kika ji kawai kin kwale, to azumin ki ya lalace, sai kin sake sabon azumi. Wannan sai kin rama shi, wannan azumin ranar ta tafi, sai kin rama wannan guda ɗaya, an biyo ki da yake nan. To dai irin wannan sai mutum ya kiyaye. An bayyanta?
Assalamu alaikum malam.
Wassalam.
Malam, wannan tana baran addu'a ne. Waɗanda ba lafiya. A
So wata tana baran addu'a ɗanta ba lafiya, Allah ya bashi lafiya. Muna addu'a duk marasa lafiya na gida da na waje, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Ubangiji ta'ala muke roƙo, duk damuwa Allah ka yaye mana. Ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka amintar da mu. Shikenan? To kamar yadda aka saba kullum, eh? To kake bi inhaler asma, shi inhaler ya yake? Tunda ni ban taba jin shi ba, ban taba sa shi na ji ya yake ba. Ana jin shi a baki, alaman maganin a makogwaro. So wannan gaskiya akwai buƙata a sake duba fita wannan. Tunda fatawa ce mu'asira, fatawa ce ta zamani. To dole sai mun ji mai malaman zamani suka faɗa kuma ya likitoci suka ɗauki abin. In wani abu ne da yake zama kaman abinci ko abin sha ko kuma magani da yake shiga, to kin ga wannan shi ma sai za dai mu duba shi zuwa gobe insha Allah, sai mu amsa. Allah ya sa karan manta. Shi kenan ko? So kamar yadda aka saba ko da yaushe dai tafsirin mu ƙarfe 9:30 ne, sai dai ranar Asabar da Lahadi ne za mu ringa yin shi ƙarfe 10 daidai. Amma duk ranakun da ba Asabar Lahadi ba, tafsirin mu ƙarfe 9:30 daidai. Shi ma Asabar Lahadin saboda muna da ɗalibai da muke karatun hadda da su daga ƙarfe 7 zuwa 10, yasa muke ce za mu riga yin tafsiri 10 Asabar Lahadi. Amma duk ranakun Litinin, Talata, Laraba har zuwa Juma'a duka tafsiri 9:30 daidai insha Allah ta'ala kamar yadda aka saba. Kuma a yi ƙoƙari a kiyaye dokoki na zuwa wajen tafsirin. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ta'ala ya amfanar da mu, Allah ya mana muwafaka. Ni ban ga baba koko ba ne ko ba lafiya ne? Eh? Ya kamata ku binciko mana ita. Matsala kafa ko? Har da ido ma? Allahu akbar. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Akwai rashe-rashe da aka yi kamar limamin Yanya, Imam Rabiu da ya rasa ɗansa, Allah ya masa rasuwa, ɗansa da yake makaranta. So na ji labarin rasuwansa, Ubangiji ta Allah ya gafarta masa. Akwai kuma limami na Almuntada, mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, ita ma muna addu'a Allah ya gafarta mata. Akwai wani abokin mu Malam Ibrahim, shi ma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta mata. Da sauran dai mutane da muka ji labari da wanda ba mu ji labari ba, muna addu'a Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت.